Ga mutuncin ka taimake ka ba, alhali mutumin ne yana da halin da zai taimake ka, to ka bar siyasa. Kar ka yi bauta ma wani ɗan siyasa wanda baya ganin mutuncin kuma ba zai taimake ka ba. Kar ka yi masa wannan siyasa, kar ka yi masa.
To kai me ra'ayinka ne kan game da 'yan takarar da suke ci gaba da kunno kai a jam'iyyar APC a mataki daban-daban a jihar Bauchi? Sannan a gefe guda ana ga ita kanta jam'iyyar APC kamar tana fama da wasu rigingimu na cikin gida da ɓangarori daban-daban, ɓangaren Shehu Buba, ɓangaren Ali Pate, ɓangaren Bala Wunti da makamantansu. Kai me ra'ayinka ne kan game da yanda APC take cikin kwamacala a jihar Bauchi?
To kowa ya isa ne a yi a APC. Kowa yana ganin yana da hali, yana da kuɗi, kuma yana da a ganinsa yana da ƙarfin da zai nemi gwamna. Amma yanzu in ka dubi abubuwan duk in ka dubi abubuwan APC, su Tinubu da manyan APC, Bala Wuntin nan ne suke so su duk in ka lura.
A jihar Bauchi.
Eh, kawai likiman da kaga yayi din ya kasa fitowa haka, wani shiri ne da aka yi a sama. Kare haka sai an zo primary, sai dab da za a yi primary. Amma yanzu in ka duba shi za su saka. Ai misali in muka ɗauki abun ɗaya bayan ɗaya, shi Shehu Buba ya fito da ƙarfinsa, ya zo ya taka su a cikin jam'iyyar APC. Suna sane da wannan. Ai su ma suna kulle da shi a cikin zuciyarsu. Ai a cikin 'yan takarar gwamna wanda ya fara fitowa Shehu Buba ne a APC, kuma ya yi abin da ya yi ƙarfi. Amma ka ga ai in ka lura sun ɗan taka shi a baya. Da ake cewa Ali Pate, Professor Ali Pate, gwamnatin za ta so shi da ya zama gwamna, to amma kuma akwai raɗaɗin cewa Tinubu ma baya so ya rabu da shi, yana so ya zama yana tare da shi a matsayin minista saboda yana kyansa shi da yake yana da alaƙa da turawan ƙasashen waje ya amfani da shi. To shi kullum kuma matsalan Tugga a siyasa shine Harkokin waje shine shi kuma baya da mutanen da sauran suke da shi.
Ministan harkokin wajen Najeriya.
Shi ya iya Yana son takara kuma ya iya faɗa ne, amma bai iya jawo mutane ba.
Yana son takara.
Kuma yana da halin jawo mutane, amma ya iya faɗa. To faɗa za ka yi kai ɗayanka baka da mutane. Shi kuma Tugga da kake ganin sannan inda zai samu dama, to irinsa ake buƙata. Domin shi ba da wani kabilancin ɓangaren. Shi gaba ɗaya ma ɓangaren sa ma na Katagum ɗin ma in ka lura ba ma shiri suke da mutanensa. To Bauchin kuma ya kasa riƙe ta. Ya kasa riƙe ta saboda baya da mutane. Da mutum har mutum, amma ya tsaya ya nutsu ya gane cewa siyasan nan ba sai ka shiga jama'a ne ka fito ka, amma za ka gan shi mafaɗaci ne, ya ta faɗa ya tsaya kan yana tsayawa jajirtacce ne. Wala dole ka yi ba masa saboda abu guda biyu, rashin kabilanci da jajircewa, amma ka samun jama'a kuma yana da halin da zai samu jama'a. Ko waɗanda suke tare da shi ne ba su iya kawo masa jama'a ba, ko shi kansa ne, amma yana son jama'a.
Shi kuma Bala Wunti ana zargin ƙarfinsa kawai iya ƙaramar hukumar Bauchi ne ko?
A to kuma eh to yanzu in ka lura da abubuwan da yake yi kam kusan ya ka ƙaramar hukumar Bauchi. Ya gina masallatai a nan, ya yi rabon abinci a nan da sauransu. To a Bauchin ma ana zargin sa ya fi damuwa da mutanen Wunti.
To iyayen angonsu ne kaɗai da zaɓe shi bayan la'akari da kamar sauran ɓangarori da makamantansu?
Eh, kuma gaskiya ya kamata shi ma ya shiga inda da gaske. To ai shi matsalansa yanzu ka san shi yana ganin yana da kuɗi. Saboda haka shi duk lokacin da ya tashi abu kawai zai samu nasara a kai saboda yana da kuɗi.
Saboda tasirin kuɗi.
Saboda tasirin kuɗi. To amma ba haka ba, ka tsaya kawai iyakan ka Bauchi ga su ɓangaren Katagum su
Gamawa, Zaki, Itas Gadau, Damban da makamantansu.
Da matsayin su Jama'are da sauransu. Kaga bai isa waɗannan wajejen. To saboda haka in dai da gaske ke shi yana ganin akwai lokacin da kawai in ya tashi saboda yana da kuɗi.
Lokaci guda.
Lokaci guda zai yi. To amma ai irin wannan akwai hatsari a ciki. Domin akwai mutanen da suke jiran ka. Suna kallon ka kana yin abubuwa. Baka damu da su a lokacin da kake yi ba. Sai can kuma in biyan bukatan ka ya taso kuma sai ka zo sai yanzu ya tuna da mu. Ya kawo mu karɓa kuma ba za mu yi shi. To shi ma kaga akwai problem a nan wajensa. Ya kamata ya gyara wannan problem. Ya bazu ko ta ina a jihar Bauchi. Abubuwan da yake a Bauchi ya yi a Azare, abubuwan da yake a Azare ya yi a Misau, abubuwan da yake a Misau ya yi a Jama'are. Amma haka ne yake.
To yanzu ina makoman waɗanda za su yi takarar mukamai daban-daban a jam'iyyar PDP a jihar Bauchi, wanda yanzu da iya cewa hankalinsu sun shiga cikin wani mungun yanayi sakamakon tasirin Wike a siyasance?
A to Ai makauniyar biyayyan kenan. Makauniyar biyayya shi ya kai su ga wannan. Yawwa, ai kullum ya zama na idon ka ka san menene yake tafiya. Ai kaga ɗaya daga cikin su ya fita ai. Shi Usman Sufi.
Eh, Faru Usman Adamu Sufi.
Ya ba ya koma wajen Wike ba.
Shi ma Sanata Abdul Ningi an gan shi da shi aka gudanar da taron.
Shi ma an gan shi, shi ma ya koma. To kaga kamar shi Abdul Ningi, ai kaga za a iya cewa cikakken ɗan siyasa ne wanda yake ya san siyasa kuma ya hangi abun fa. A ƙarshen ta kawai ba wani tasiri, kuma hakan ne ba tasiri. To yanzu duk yanda za a kai yanzu kawai fa abin da ake jira yanke hukunci na kotun ƙoli akan rikicin PDP. To kuma gashi an bar su a kotun da sauransu, sun bar Wiken, sun yau ma za su ƙare taron su na ƙasa. To kaga duk in ka dubi abun, gwamnati tana tare da Wike, to dole ma masu shari'ar su suna tare da Wike. Saboda haka kawai dai wasa ne kawai ake, amma PDP na gaskiya ga ai ta mutu ai. Yanzu PDP Wike ne take.
Ita take ci a Najeriya.
Ita take ci kuma ita za ta ci. Sai abin da ta yi. Waɗannan an riga murƙusa su. A tun da ka ji su gwamna Bala ana tunanin na za a koma, su ma su hangi abin kawai ba mafita ne.
Yanzu kai me ra'ayinka ne kan game da wannan yaƙi da ya ɓarke tsakanin Iran da Isra'ila da Amurka, wanda yanzu haka da iya cewa a Iran ɗin nan tana ci gaba da kai mugayen har-hare wanda ta lalata jirage daban-daban da kashe sojojin Amurka daban-daban? Kai me ra'ayinka ne kan game da wannan yaƙi da ya ɓarke wanda kuma gashi ya haifar da tsadar man fetur a duniya?
Wato wannan yaƙi da kake ganin sa, wato akwai a tarihin rayuwar ɗan adam, ko shi kansa ko kuma a ƙasa ko al'umma, dole ne akwai wani lokaci da zai zo wanda gaskiya za ta yi halinta. Ai wato kaga ƙasar Amurka ita an kai matsayi a duniya da take ganin babu ƙasa da ta kai ta ƙarfi. To saboda haka tana ganin za ta yi duk abin da ta ga dama. Ta yi a ƙasar Iraki, ta rataye Saddam, ta yi a ƙasar Libya, ta kashe Gaddafi. Kwana-kwanan nan ta yi a ƙasar Venezuela. Ba kuma Ba kuma yau ta fara ba.
Nicolas Maduro ko?
Har ƙasar Panama ma ta je ta ɗauki shugaban ƙasa. In banda ma mutanen ƙasar Panama da Venezuela lalatattu ne marasa kan gado. Wata ƙasa ta zo ta shigo ta ɗauki muku shugaban ƙasa. Yanzu haka tana da nake maka, shugaban ƙasar Venezuela ma za a gabatar da shugaban Nicolas za a ɗaure shi.
Nicolas Maduro.
A zo har ƙasan ku a ɗauki shugaban ƙasa. To ta yi wannan sai ta ga lalle ko duk duniya ba wanda yake da ƙarfi. Shugaba Donald Trump ya faɗa, ya ce Amurka ta fi kowace ƙasa ƙarfi a duniya kuma za ta yi duk abin da ta ga dama. To shine sai suka taɓa Iran, sun ɗauka Iran ita ƙasa ce. Isra'ila Allah ne ya kama ta. Domin duk aikin zalunci da take yi ma Larabawa da Falasɗinawa a Gaza da sauransu da yara ƙanana da mata, to Allah sai ya kama ta wannan karo. To saboda haka wannan yaƙi da yake gani kamun Allah ne, yin Allah ne, shirin Allah ne. Ɗan hakkin da ka raina shi ne yake tsole maka idanu a kullum. Kuma kullum shi Allah kishinsa shine cewa in ka fito ka ce kai wane ne, to sai ya nuna maka kai ba wane ba ne. Yanzu Isra'ila da Amurka sun shiga tarko ne. Tun da Isra'ila aka kamata a doron ƙasa ba ta taɓa shiga matsala irin na wannan karo. Ba ta taɓa tsammanin ma za ta fuskanci barazana ma a ƙasar ta ba kamar wannan. Ta saba ta kashe wannan shugaban ƙasa, ai ita ta kashe shugaban ƙasar Iran. To kar ka mance ƙasar Iran tarihinta tana da tarihi ne tun lokacin da sauran ƙasashe. Wai ita ƙasar Amurka da take rigiman da shekarunta duk bai kai 300 ba da kafuwa. Ƙasar Iran, ƙasar Faris tana da shekara wajen 6,000 da wani abu ne Da kafuwa.
Da kafuwa.
An yi zamani a duniyar nan su biyu ne kaɗai super powers. Girka, Greece kenan, da Persia. In ka karanta tarihin history haka. Fasha, musulmai da suka ci ƙasar Fasha lokacin Sayyidina Umar shekara wajen 1400 da wani abu, da suka ci wannan ƙasa na Iran ɗin, wala ba su sha daɗi ba. Da ƙyar da maƙyarƙyata suka ci su da yaƙi. Saboda haka mutane ne waɗanda yake su daban suke. Idan Isra'ila tana da gadaran, ita ma tana da tsohon tarihi, Yahudawa suna da shi, mun yarda tun lokacin Annabawa. To ita ma ƙasar Fasha tana da tarihi.
Kuma matsalan da Yahudu za su samu shine suna tsohon tarihi tun daga kan Annabi Suleiman, su Annabi wane, su Annabi Ibrahim. To amma ita da yake Yahudawa su azzalumai ne, su aƙida su bata da kyau. Duk inda ba Yahuda yake, ai su Amurkan suna tsoron Yahudawa ne. Saboda duk inda ka kai da makircinka, inda ka da ba Yahuda sai ya koya maka wani sabon makirci. Shi yasa suke tsoron su.
Indai a rayuwa ne.
In dai a rayuwa ne. Kuma da gaske ne Allah ya fifita su da wani basira da wani abubuwa da sauransu. To amma ƙin bin dokokin Allah nan shi yasa Allah ya watsi da su, ya ɗauke ni'imar da ya gare su. Shi yasa ba su taɓa samun zaman lafiya ba a rayuwarsu.
Amma me yasa Iran take ci gaba da samun nasara a wannan yaƙi a fahimtar ka?
Ai shi ne tun farko na gaya maka, duk abu da ka gan shi in yi akwai ƙarshen sa. Zalunci ne irin na ƙasar Amurka da na ƙasar Isra'ila ya zo ƙarshe. Shi kuma abu in ya zo maka ƙarshe, wallahi duk wanda kake ganin ka raina shi, wallahi sai ya zama maka matsala. Shi yasa za su kuma bayan wannan ka tuna fa cewa bayan shekaru 6,000 da wani abu da Fasha tana nan, su kansu musulmai da suka ci ƙasar Fasha da yaƙi, wallahi sai suka koyi wasu abubuwa na kimiyya daga wajen su domin ta ci gaba. Shekara 6,000 da wani abu, wallahi ƙasar Iran, ƙasar Fasha suna da abubuwa na ci gaba a rayuwa wanda yake duniya ba ta da shi. Musulmai sun amfana da waɗannan abubuwa sun kawo. Kuma kar ka mance lokacin da suka yi juyin juya hali a shekara ta 1979, suka yi juyin juya hali lokacin Imam Khomeini, suka kafa gwamnatin musulunci.
Aka kafa gwamnatin Musulunci.
Ba ƙaramin wato sadaukar da kai suka yi. Gwamnatin Sha Reza Pahlavi na lokacin.
Tsohon shugaban ƙasa.
Eh, da yake kan mulki. To wallahi ina tabbatar maka da cewa kafin su samu nasara a kansu, domin an kashe su, an kashe su, an kashe su, amma haka suka fito miliyoyin Iraniyawa suka kawar da gwamnatin Sha. Ana kashe su ta sama. Kai, sojojin sama na Sha Reza Pahlavi da suke kashe Iraniyawan nan daga sama, suna musu ruwan harsashi da sauransu, wallahi suka gaji da kashewa suka daina. Sai su gaji da kashewa suka daina. To haka suka yi juyin juya halin su. Aka ce idan ka je ƙasar da aka nuna maka makabartan waɗanda aka kashe daga nan yayi wajen kilomitoci da yawa, kilomita da yawa A lokacin.
A lokacin.
Suna gamawa kuma sai Yahudu da Nasara suka ce ba za su bar su ba, suka haɗa su faɗa da Iraki. Sai da aka yi shekara wajen 8 ko 10 ana yaƙi. Aka zo kuma suka ci nasara akan Iraki. Sannan Yahudawa da Nasaran suka ce ba su ba su ba, da saka musu takunkumi. Aka hana shigar musu da komai, aka hana sayan mansu. Sun sha wahala fa. Sun sha wahala. Shi yasa duk mutumin da kaga ya sha wahala, in ka zo faɗa da shi ko ka zo ƙalubalantarsa, in dai ya sha gwagwarmaya a rayuwa kuma ya wahala, to zai wuya ka samu nasara a kansa. Saka musu takunkumi da faɗan da suka yi da Saddam yasa sai suka zamo gashi kuma an hana shigowa da kayayyaki na duniya a gare su, wasu makamai da su wani abinci. Sai Allah ya ba su basira, su kuma sai suka zauna suka nutsu.
Domin ƙirƙiro da wasu
Domin ƙirƙiro abubuwa su. Saboda haka yanzu mata inda nake maka, makaman ma da suke amfani da su wajen yaƙi da Isra'ila da Amurka ba ma san irin su. Saboda wani hani ga Allah baiwa. Duk mutumin da ya gan shi ya tashi a wahalce, to wallahi Allah yakan buɗe masa basiran yadda zai yi ya rayu. To haka suka tashi. Ga ci gaba da wayewa na wajen shekara 6,000, fiye da 6,000 da ya wuce, ga wayewa da kuma sanin rayuwa da suka samu kansu a ciki wajen kawar da gwamnatin Sha Reza Pahlavi da kuma saka musu takunkumi da ƙasashen duniya suka yi, ya buɗa musu basiransu, ya buɗa musu ƙarfinsu, yanzu akan ƙafar suke. Kuma kada ka mance su suna tafiya ne a wani tsari ƙasar Iran wanda yake suna da biyayya ga shugabanninsu.
Ɓangaren addini.
Ɓangaren addini. Saboda kashe musu Khamenei da suka yi, wannan shugaban ƙasa, ya nuna musu cewa to su yanzu ba su ƙi kowa ma kashe shi ba. Saboda haka su suna yaƙi ne na ko a mutu ko a yi rai. Ba wai na yaƙin da za a yi ne a dakata ba, a'a, su suna yi ne na ƙarshe.
Wato kamar sun shirya ma yaƙin nan.
Sun shirya ma yaƙin, suna yi ne na ko a mutu a yi rai. Ba yadda a yi su a tarihin rayuwarsu da tsarin shugabanci ka zama shugaban ƙasar su ba. To wannan shine kuskuren da Amurka da Isra'ila suka kasa gane. Kuma Allah da ikonsa, Da yake Allah ba son zalunci, ba su suka tada faɗan.
Wato tsokanin su aka yi.
A tsokanar su, ai haka kawai suna zaune su Isra'ila ta kai musu da haɗin bakin Amurka, suna zaune su. Wai menene wai kar ta mallaki nukiliya, amma ita Isra'ila ta mallaka? Kuma ma wai waye naɗa ne kan a duniya, waye naɗa Amurka da Isra'ila na cewa su ne za su riƙa ce ga ƙasan za ta mallaki kaza, ga ƙasan za ta mallaki? Waye naɗa su? Waye naɗa su? Ka ji halin da ake ciki kenan. Idan Amurka da Isra'ila sun ɗauki yaƙin na wasa ne, ba su ga komai ba tukuna.
Shugaba Donald Trump ya nemi yanzu fa a yi sulhu tsakaninsa da Iran ɗin nan domin a tsakaita wuta, amma Iran ta yi ƙememe kan batun maganar sulhu nan. Kai a fahimtar ka, me yasa kamar Iran take ci gaba da fatali da ta yin da shi Donald Trump yake mata?
Akwai abu biyu ne. Na farko, a lokacin da suka ƙasashen Turai suka zuga ta yaƙi da Saddam ƙasar Iraki. Ai daga baya da ƙasashen duniya suka ga ƙasashen Turai suka fahimci cewa za a ci galaba akan Saddam. Suka yi suka yi da Iran ta nemi sulhu a tsaye da suka ƙi. Ai sun yi trying ɗinsu a baya, ai suka ƙi sulhu. To wannan sulhu daga kuma suna ƙi shine sun fahimci su. Ai kafin a yi wannan yaƙi ai an taɓa gwabzawa na kwana 12 a baya. Aka ce a tsaye da wuta, a tsaye da wuta. To ai abin da yasa suka ce a tsaye da wutan, sai Isra'il da America sun ga asirin Isra'ila zai tono. Sai aka tsagaita wuta. Ba sai tsagaita wutan nan da aka yi sai sake ba da dama ma Amurka da Isra'ila su ma su sake shiri. Suka ce bari su sake shiri, su sake tsokanar ta, su murƙushe ƙasar gaba ɗaya. Sun manta cewa ita ma da aka tsagaita wutar, ita ƙasar Iran ita ma ta sake shiri. Saboda haka yanzu ba za ta taɓa yarda da wani tsagaita wuta ba. Ta san yaƙin nan ba an yi shi an ƙare ba, ko an tsagaita wuta, yaƙin za su zo a sake tayarwa. Domin Yahudu da Nasara ba za ka taɓa yarda da su ba, su da amana. Shi yasa ga taƙi. Ta san in an tsagaita wutan ma ai ba sau ɗaya ba sau biyu ba aka yi. Sai a tsagaita wutan, ita ta dakata yaƙin, sai su zo su far mata. To wannan karo fa ta shirya ne, ta ce kawai a yi ma yaƙin na gaba ɗaya.
A ci gaba da wuta.
A ci gaba, in za su rayu su rayu a doron ƙasa. Yanzu kama su ba su da wani abu ma, su ƙasar Iran yanzu ba su da wani abu ma da za su rasa, tunda shugaban ƙasarsu da manyan shugabannin su an kakkashe su. So su zaman duniya ma wajen su ba wani abu ne. Kai ba Yahude da ba Nasare ne kake ganin baka son ka ga duniya. Su yanzu a yaƙin da suke ma, zaman duniya ma bai dame su. Su sun gwammace su mutu da mutuncinsu a kan su durƙusa mu. Shi ne yaƙin da suke yanzu kenan.
Kai me ra'ayinka ne kan game da matsalan tsaro da ake ci gaba da fuskanta a jihar Plateau da sauran jihohin arewacin Najeriya? Ko da a makon jiya ma wasu 'yan bindiga sun kashe sama da mutum 20 fararen hula a yankin Jos ta Arewa, wanda ya haifar da kafa dokan sa'o'i 48 ɗin nan na hana zirga-zirga da makamantansu.
Wato bari Malam
Kai ya kaga kashe-kashen da ake fama da shi a jihar Plateau nan ne?
Kana ji, jihar Filato ne? Jihar Filato. Jihar Filato abin da yake faruwa shine Hausawan da suka je suka zauna a yankin ƙasar yau kusan shekaru 200 da wani abu. To yanzu shirin mutanen Filato, Birom da sauransu shine su kori Hausawan nan daga Jos, su kore su daga Filato kamar yadda Sayawa suka kori Musulmai Hausawa a Tafawa Balewa. Wannan shirin su ne. Ka san Jos ɗin ba ko wani ƙarami ba, ko ba zan ce ma ba ƙarami, babban headquarter ne na Kiristocin Najeriya da kake gani. To ana iya haɗa abubuwa a wurin da dama a wurin. So yanzu bukatan mutanen Filato, su Birom, kabilun Birom da su me, shine su kori Hausawa su bar ƙasar Filato gaba ɗayanta. Kuma idan ka dubi tarihi, su Hausawanmu da suke Jos, ai zuwa suka yi. Yawanci aikin kuzane ya kai su. Sun je sun samu mutane a wajen, mutane su waɗannan ƙananan ƙabilu. To amma wannan ba shi ne ba. Mutumin da iyayensa ma wasu wajen shekaru 200 ko fiye suka zauna a waje, in aka bi na wannan ne ba za a samu zaman lafiya ba. Yanzu ka zo nan Bauchi. Bauchi da ka ganta nan, Gerawa kusan su ne za a ce daga Turun suka zo, dangin Malam Yakubu wanda ya kafa Bauchi. Ai Bauchi ne ita ce gari ma wanda yake ba a taɓa samun wani a ciki ba. Amma zo da tarihi takan ce wai shi Yakubu da ya zo ya samu wani maharbi Bahaushe. To amma mutum ɗaya ne ai, in ma ya same shi ne. Don akwai masana tarihi da suke ƙaryata wannan labari. To amma labarin da abin da nake so in kawo maka shine Yakubu da shi shata Bauchi ba kowa a cikinta, ya yi ganuwa guda tara.
Da 'yan kabilansa na Gerawa suka shigo. To yanzu za ka ce garin Bauchi Gerawa ne? Manyan gidajen barin gaya maka. Ka gani ɗan baban Tanko ne? Ina gidanmu yana daga cikin manyan gidaje. To amma kakanmu Baraya Abubakar shi ne ya zo lokacin Sarki Yakubu Mai. Wannan tarin da nake maka bai kai ma shekara 100.
A lokacin.
Eh, to yanzu zaka ce ni ba ɗan Bauchi ba. Gidan Alƙali Aminu da kake ganin sa lokacin Yakubu ne ma ita ta mutum mutanen Zaria. Malam Kasim, wani shahararren malami daga Zaria, shi ne ya zo Malam Yakubu ya ba shi gida a gidan Alƙali Aminu, zuriyarsa na. Idan ka je gidan wannan Magajin gari suka yan nan Liman Katagum.
Magajin gari.
Ina son kawo maka limamin Kogi, Katsinawa ne, Katsina suka zo. Lokacin Sarki Yakubu aka ba su gida. Ba gan su farare ba?
Ƙwarai da gaske.
Katsinawa ne, malami ne aka kawo shi. Umaru Dallaji shi ne Sarkin Katsina, shi ne ba da wannan malami. Mai hankali, mai aƙida mai kyau, ba shi malami. Gidan Kanawa, gidan ɗan Maryamu Kanawa ne gaske. Ai ba wai abin Kanawa ne. Wato ina kawo maka waɗannan gidan Malam Goje shi ma ai shi Malam Goje shi kansa malami ne wanda yake Katsina ne, amma ya zauna a Kano, daga Kano ne ya zo nan aka ba shi gida, Malam Yakubu ba shi gida. Wato kaga kenan yanzu misali idan Gerawan, 'yan Gerawa 'yan kalilan suka ce kawai a fita a bar musu Bauchi, in aka ce za a yi wannan tonon su ne. Haka za a zauna lafiya ko ina a duniyan nan. Saboda haka to amma buƙatar mutanen Plateau Birom kenan da ƙananan ƙabilu waɗanda Hausawa da suka zo suka same su su koma inda suke. Wani ma yanzu to shekara 200 kakanninsu suka je Jos suka zauna. In ya tashi tafiya to ba za a rasa dangin ba da to ina zai je?
Ya zama taron gida.
Kuma Najeriya babu irin wannan kundin tsarin mulkin Najeriya babu, in dai ba ana so a wargaza ƙasar ba ne kowa ya kama gabansa, irin wannan mummuna aƙida ce. To amma gwamnatoci sun kasa yin komai a kai. Amma manufarsu kenan na rikice-rikice. Kuma daga ƙarshe da kake magana rikice-rikicen wani wai rashin tsaro, ai rashin tsaro arewa in ba Allah ne ya kawo ƙarshen sa ba da samu. Domin kowa na benefiting, kowa yana cin moriyar wannan rashin tsaro. Su gwamnatoci masu cire kuɗi don a yi daga kan a fararen hula suna samun kasansu. Jami'an tsaro su ma an ce suna haɗa baki da abin. Kuma rashin tsaron wani lokaci yake sawa a cire kuɗi a ba su su ma su yi amfani. To shi yasa ga abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.